Premier Radio.
Ambaliyar ruwa. Wannan shine sabon bala'in da ke ƙoƙarin kassara harkar noma a wasu ƙauyuka da ke Kano.
Ba wai ga harkar noma ba, sha'anin ilimi na fuskantar barazana a jami'ar Wudil da ke Kano.
To wannan da kuke gani shine sashen da ake koyar da sana'o'i na jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Wudil. Kuma kamar yadda kuke gani, dukkanin hanyar za ta sada ka da wannan sashi ruwa ya cika ta. A nan a bayana sashen koyon aikin gona ne na wannan jami'a. Kuma shi ma kamar yadda kuke gani, sashen gabaki ɗaya hanyar da za ta sada ka da shi ta cika da ruwa. Wannan yana cikin illa da barazanar da wannan makaranta ke fuskanta a halin yanzu. Kuma a iya cewa batun ambaliya ko kuma batun mamaye wurare da ruwan sama ke yi a wannan damuna bai bar hatta sha'anin ilimi ba. Jami'ar kimiyya da fasaha mallakin gwamnatin jihar Kano bata tsira ba daga mamayar ambaliyar ruwan da ake fuskanta a wannan lokaci.
Tsangayoyin karatu na koyon sana'a, fannin noma da sha'anin injiniyanci, har ma da ɗakin karatu na jami'ar ta Wudil, dukkanin hanyoyinsu ruwa ya mamaye.
Wataƙila dalilin da ya sa hankali bai karkata kan barazanar ambaliyar ruwan a jami'ar ba shine yajin aikin malaman jami'a na ASUU.
Wannan kuma na haska fargabar yiwuwar ci gaba da karatu da zarar hukumomi ba su kai ɗauki ba a jami'ar ta Wudil.
To kowane mataki hukumomin ke ɗauka? A tattaunawar da muka yi da mai magana da yawun jami'ar Wudil, Sa'idu Abdullahi na Yaya, ya ce yanzu haka bisa yadda wannan ambaliya ta shafi jami'ar kimiyya da fasaha da ke Wudil, tuni suka fara nazarin yadda za a shawo kan matsalar. Sa'idu na Yaya ya ce, kan wannan batu, tuni shugaban jami'ar ta Wudil yana birnin tarayya Abuja don tattaunawa da hukumomin da abin ya shafa domin dai a kawo ɗaukin gaggawa a jami'ar.
Baya ga sha'anin ilimi da ke fuskantar barazanar ambaliya, a batun aikin noma kuma, tuni ruwa ya mamaye gonaki a ƙananan hukumomin Wudil da Warawa. A ƙaramar hukumar Wudil da Warawan, ƙauyuka kamar Gaban Komi, Fangale, Tsibiri, Jukunawa, Wambanto, Landa da wasu sassa ne ke cikin bala'in ambaliyar ruwan. A Wudil al'umma da dama ne suka tafka asara a gonakinsu.
Ni ne Malam Hassan Sha'ibu Wudil Sabuwar Unguwa. Muna daga cikin ɗaya daga manoman da suke noma a fadaman Nagi, Sabon Garin Wudil nan. Matuƙar ta'adi, ruwa ya yi ta'adi fiye da kima.
Sunana Kabiru Isiyaku na Baba Wudil, Sabuwar Unguwa. Na noman damuna mun yi komai da komai mun gama. Da kuma Allah bai nufa ba dai, Allah ya sa dai kuma muka ruwa ya shigo ciki.
Alhaji Ali Muhammad Wudil, bakin kasuwa. Saboda haka ruwa ya ci gonakai fiye da kima a in kabe Fangale. A nan Fangale akalla ba a ƙasar ba ya yi wa mutane miliyoyin ta'adi fiye da kima.
A ƙaramar hukumar Warawa kuwa, girman adadin asarar da aka tafka ba za ta misaltu ba.
Mai magana Alhaji Kamilu Ado daga ƙaramar hukumar Warawa, sarkin noman ƙaramar hukumar Warawa. A dangane da abin da ya faru sakamakon ambaliyar ruwa da Allah ya kawo na sakamakon samun ruwan sama na bana da ya kawo, kaga guraren amfanin gona abin da Allah ya kaddaro mana, kaga dai duba na iyakan lanka ruwa ne gashi nan ya hallaka amfanin, kuma ci yake bai daina ba. Ka ganin da ka gani, kaga gidaje ne ka gan su nan, ka ganin shinkafa ce ka ganta nan, kaga masara ce, kaga dai gashi nan iya dai abin da idan kai nunawa. Saboda haka muna roƙon gwamnati ta zo ta duba wannan lamari da muke ciki na ta kawo mana agaji na gaggawa. In ba da haka ba, tunanin da ake na noman da zai zo zuwa gaba ma zai gagare mu. Na farko dai gashi an yi bai zo ba, to da me za ka yi tunanin noman gaba ko kuma me ma za ka ci? Saboda haka muke roƙon gwamnati da Allah don Annabi da ta taimaka ta zo ta ga halin da muke ciki, ta kawo mana agajin gaggawa da mun yanda za mu bunƙasa harkar noman zuwa ci gaba. In ba ta kawo mana agaji na gaggawa ba, to maganar noma fa a gurin yanzu babu shi. Saboda haka don Allah don Annabi muna roƙon gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da ƙaramar hukuma da su zo cikin gaggawa su ga halin da mutane suke ciki a nan ƙaramar hukumar Warawa. Ya taru akwai dam ɗin Kafin Ciri ya ba da gudunmawa, akwai hasahen kuma dam ɗin Challawa da na Ƙaraye ana hasan su ma za su iya fitowa, ba su ma fito ba dai tunanin da ake, amma dai ana sa ran 10 ga wata za su iya fita. To kaga kalla kenan in ma sun fita, kaga dan gidajen da ake tunanin za su tsira ma, kaga ba za su tsira din ba.
Sunana Umar Sunusi Garin da wanda yake manomi ne ni a ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma mai albarka. To magana ta Allah, Noma zai iya dakushewa, don wallahi yanzu mu dai abin dama ba maganan ma abin da za mu ci duk yana cikin wannan filin ruwan. Duk gaba ɗaya yanzu babu wani shauran abu. Ɗan kuɗaɗenmu da muke ɗan juyawa ta wannan ɓangaren noman yanzu babu. Taki ya yi tsada, mun siyo takin, mun yi duk iya abin da za mu yi, ga kuma abin da Allah ya kawo mana.
Wannan wani yanki ne a ƙaramar hukumar Warawa. Iya ganinka gonaki ne da gidajen mutane a wannan wuri. To amma abin mamaki shine gabaki ɗaya wannan yanki ruwa ya shafe shi. Asarar da aka yi a wurin, al'ummar wurin suna bayyana cewar ba za ta misaltu ba. Kuma a halin yanzu damunar bana ba ta ƙare ba. Rahotanni na bayyana cewar ruwan da ya iso nan wurin da akwai wani wanda ya fi shi da yake kan hanya. Abin da ya rage shine kowane mataki hukumomi za su ɗauka.
Wannan shine halin da yankunan Wudil da Warawa ke ciki, kuma al'amarin na ci gaba da ƙazanta, duba da yadda ruwa ke ƙara mamaya a yankin.
Yayin da ake cikin wannan hali a Wudil da Warawa, kwatsam sai wannan ta kasance.
Kogin Tiga ya ɓalle.
Rahotanni sun tabbatar da cewar al'umma sun shiga firgici da damuwa bayan da wannan ibtila'i ya faru. A halin yanzu, jama'a sun zira wa sarautar Allah ido kan barazanar da ake fuskanta ta ambaliya a wannan yanki na Tiga.
To sai dai hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA ta ce a kwantar da hankali domin tana aiki tuƙuru don kai ɗaukin gaggawa a wuraren da ambaliyar ruwan ke faruwa a jihar Kano.
To, sunana Comrade Dr. Sale Jili, shugaban karamar hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano. Ruwan ne saboda yawan ruwa da aka samu na shekaran jiya da kuma irin wannan speed way ɗin, wato hanyar rage ruwa din, a ruwan ya mata yawa, shi sa yake haurowa har ya zo ya mamaye kan hanya da makamantan haka. To kuwa tun ajiya mun yi kira ga duka masu bin wannan hanya, su dai cikin garin Tiga, alhamdulillah, babu wani abu na tsoro wanda game da wannan abu da ya faru, kuma babu wani abin tsoro. Ruwa ne kawai ke ta wucewa, illa iyakaci ya yi wa ita hanyar ruwan yawa saboda cikar da dam ɗin yayi, amma dai dam bai karye ba, dam na lafiyar salau kuma yana bin hanya. Sai dai kasan ruwa yawa dole ya tafi yana dan wato rarake hanyar da yake bi. Wannan kuma ba abin babban abin da muke roƙon musamman direbobi da masu babura su kada su kuskura su bi wannan hanya wacce take fitowa da Karirim zuwa nan Tiga ko kuma daga Tiga wacce za ta tafi Rurum wata ta kai mutane Rano. In Allah da babu abin tsoro a wannan ko kaɗan. Dama karamar hukumar Warawa da Wudil, kasan akwai babban kogi na Wudil wanda an daɗe ba a yi ruwan da aka yi bana ba, wanda shine saboda yawan ruwan kuma ita jami'ar Wudil wanda daga cikin ɓangaren ɗinta daga ɓangaren gabar wajen sabon ring road da aka yi, akwai ruwa da yake shiga. Saboda haka, saboda yawan da ruwan yayi, saboda haka yi fantsama ya shiga har ya shiga cikin harabar jami'ar Wudil, wanda yake dama tuni wannan hukuma mun yi gargaɗi na cewa dole a yi hankali saboda ruwa da aka hasashe bana ina da yawan gaske. In Allah ya so ya yarda, hukumar ba da agajin gaggawa da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano ta nan ta ɗauki matakai daban-daban na wajen tabbatar da cewa ba a samu asarar gine-gine ko na rayuka na jama'a ba. Musamman dai abin da ya shafi gine-gine da sauran abubuwa na Wudil, in Allah ya so ana ɗaukar matakai yadda za a iya yi domin a tabbatar da cewa an kare lafiya da dukiyoyin al'umma da suke a wannan ɓangare.
Daman dai tun kafin damunar bana, hukumar hasashen yanayi ta ƙasa NIMET ta sha hasashen cewar akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa a wasu sassan ƙasar nan, kuma a halin yanzu a iya cewar hasashen nasu ya tabbata. Abin da ba a sani ba shine kowane irin sakamako wannan ambaliyar ruwa za ta haifar ga fannin noma da rayuwar al'umma.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.